Taɓa zuwa ba, to alƙali ya yi saki ɗaya. Sai dai kawai takardan saki ya yi, to kuma ya yarda da cewa ta saku saki ɗaya. Sai ya je ya zauna da iyayen ya ba da haƙuri, saboda ni a tunanina ƙila tafiyan da yake yi baya kulawa da ita ne har ya kai ga an sa shi ya saki.
Hajiya. Kamar wannan korafin fa su Dr. Yahuza da Sheikh Duguri sun sulhunta magana nan.
Ba shi ba ne, ranka shi daɗe.
Da Hajiya, bari, ina ganin shi ne, ka dai bari mu tabbatar da haka, kada mu kwance kullin da muka yi, kada mu ɗaure kuma mu kwance da kanmu. Ka bari bayan shiri sai mu tabbatar da in ba shi ba ne, to kaga labari ya zo kusan iri ɗaya. Amma shi wannan an yi sulhu har an riga an wuce gurin.
Na'am, ranka shi daɗe
Yanzu abin da za mu yi, ɗan Hajiya, in ta gama bayani sai shi ma mu ba shi dama mu saurare shi. Akwai abin da nake so ka gane, ɗan Hajiya. Akwai
Na'am.
Akwai abin da nake na lura da mutane a wannan zamanin. Idan namiji ya rabu da mace, zai yi ƙoƙarin duk yadda zai yi ya ɓata mata suna. Ba abin da zai daɗaɗa mishi rai kamar ya ganta a wulaƙance, a zo a bashi labari a ce ga ta can a bakin hanya a wulaƙance. Haka kuma mata, abin da na lura, in aure ya ƙare tsakaninsu da mutum ko akwai saki tsakani aka rabu, ba abin da za ki kawo mata labari a kan shi wanda zai mata daɗi kamar a ce ga shi can a wulaƙance, ga shi can watakila matar da ya auro ta fasa mishi kai, ko kuma ga shi can 'yan sanda sun kama shi. Wai na ga dole ne in dai har rabuwa ta zo, ki kama gabanki in kama gabana. In akwai 'ya'ya tsakani, a yi sulhu. Waɗanda za su zauna da shi su zauna, waɗanda bisa ga yadda addini ya tsara, waɗanda za su zauna da ita in akwai 'ya'ya mata kuma ƙanana, yadda addini ya shimfiɗa a yi shi. Kuma ya zamana tun da har Allah ya sa kuna da zuri'a tsakaninku, rabuwan nan fa an rabu ne amma ba a rabu ba. Amma wasu sai su koma abokan gaba wanda har sai su jawo 'ya'yansu a cikin abin. Abin takaici, kaga uwa ta nuna uban, ta nuna ma 'ya'yanta ubansu mutumin banza ne. Shi uba ya nuna ma 'ya'yan shi uwarsu mutumiyar banza ce. To a cikin ku wane ne mutumin kirki? Da Hajiya, bari ta ƙarasa shi ma sai mu saurare shi.
Na'am. Ɗauki abin magana. Ki kunna, ba a kunne yake ba. Anya wannan abin a kunne yake kuwa?
Ku kunna mata mana.
To yi magana.
Na gama.
Ma'aikaciyar ku ce?
Na kunna.
To shikenan, a bashi ya magana. Mai gida, sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Min wa alaikum.
Sunana Sani Hassan.
Kai mutumin ina ne?
Sannan ina zaune a kan Isa Kaita.
A'a, wace jiha?
Ƙorafin da matana ta kawo ni a nan Kaduna.
Daga wace jiha?
Daga Borno State, Shani Local Government.
Sunan ƙauyen?
Gora District. Gora.
Gora. Kai Babarbare ne?
Eh.
Babarbare ko Babur ko Kanuri?
A Barbare.
Abin nan yana yankewa. Bari ɗan Hajiya, zan buga maka waya yanzu sai ka ɗauka. Matsalar fa duk daga Kaduna ce, daga Kaduna ne. Kai magana a ce. Yau dai za ka kira lamba da Hausa. Yawa, ɗan Hajiya.
Dan kashe wannan mic ɗin duka. Na'am.
Eh, a matsa kusa da shi saboda shi ma mu saurare shi, kada abin ya zama kaman Ita an gama sauraron ta, an taɓa na'urar kada a ji shi. Yallaɓai.
Na'am, ranka shi daɗe.
Yawwa, ba za mu fara daga farko, sunanka?
Sunana Sani Hassan.
Kai mutumin wace jiha ne?
Ni mutumin Borno State ne, Shani Local Government, Gora District.
Sunan ƙauyenku?
Gora.
Gora. Kai wani yare ne?
Ni Babarbare ne.
Babarbare. Babarbare. Kanuri kenan ko babur?
Eh, Kanuri.
Kanuri. To, ka ji bayanin da wannan baiwa Allah ta yi.
Eh, na ji.
Damar ka ce, ka dai saurare ta ga baki ɗaya.
Na saurare ta, a gabana ta yi.
To shi kenan, bismillah.
Na'am. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Wanda aka yi bayanin nan suka ji suka zage ni, ina musu alfarma, na yafe musu duniya da lahira.
Ka dai bayani.
Sa'annan yawwa. Sa'annan magana na farko da ta ce ba na ba su abinci. Ina da wanda nake sayan abincin a nan gada. Ko ba na nan zan kira shi a waya, yara su je su karɓa, ko na nawa ne zai ba su su zo da shi. Domin ni ban zauna ba, ni ina cuce yana ƙofan gida, in an kira ni aikin fulawa ina yi, ni ba zaune gari banza ba ne. Kuma gidan da nake gadi aka ɗauke ni nake yi a wurin. To, ana nan farkon da muka zo garin nan muka zauna a unguwan shanu. Wata mamata ne ta bani gida a wurin, muna zaune. Muna zaune, muna zaune, sai Allah ya ba mu ‘ya a wurin, ita na. Da Allah ya ba mu ita, muna nan a wurin, muka je gida muka dawo. To da muka je gida muka dawo, to sai fitintunu kala-kala na mata suke yi da tare da matan gidan. Ni kan tsakanina da kowa a gidan lafiya lau ne, amma ita tsakaninta da jama'a ba zaman lafiya.
Irin fitinannun matan nan ne kenan.
Masha Allahu. Sa'annan na tashi, ta matsa min, na tashi na nemi kuɗi a dole na koma anguwan Dosa, baƙin layi. Na je na samu gidan mutane biyu ne, da wata mata da mu muna zaune. To har aka yi cikin wannan mai sunan babana Hassan.
Wai sunan layi ne baƙin layi?
Eh.
To, ci gaba.
Anguwan Dosa ba. Wajen masallacin kan dutse.
Na'am.
Na'am. To da muka koma wurin, lokacin da take muke gidan, ita ma still wannan matan ba kishiyarta bane, ba komai bane, amma fitinan yau daban na gobe daban, na yau daban na gobe daban. A ta sai wa'yanta suka zo suka tashi suka bar mu a wurin. To muna nan a zaune, dab an yi corona an kusan fita, sai ɗakin daga baya sai yanke.
Ya yanke ko ya rushe?
Tashi A wurin ya rushe.
Na'am.
Sai muka koma nan Badarawa. Da muka koma Badarawa muna zaune a wurin nan ma fitinar yau daban, ta ce wance ta mata kaza, ta ce wance ta mata kaza. Ni dai a koda yaushe haƙuri nake bata, amma ina. Daga nan muka tashi muka ƙara dawowa anguwan Dosa, layin kuka. Nan ma dai na ga fitinan dai still dai wannan ɗin ne. Sai sannan na dawo muka zo, wani ɗan uwana ya nema mun a Sultan Road wani kango, na zo muka zauna a wurin. To muna zaune a wurin, fitinan sai ya dawo kaina. In na fita aiki a nan Sultan Close, akwai abin nan hotel ɗin da nake aiki, ni gadina ne a wurin. Sai na zo na nemi wani aikin gadi, ina zuwa na dare. Shine in na zo da safe na je aikin, in na dawo da rana lokaci ya ƙure sai in tafi. Sai ta ce ai ina bin mata. Na ce ke wa yake gaya miki ne?
Sai ta zo ta ce min a an gaya wa yaro na ina zinace zinace. Na ce wa ya gaya mishi? Ki gaya mishi wa ake wai zo ya faɗa min waye ne ya gaya mishi. Sai ta ce min ita ba za ta faɗa ba. Na ce to wannan kasafin da kike min Allah fa zai tambaye ki. Ta ce eh. Ana nan ta na tafi wurin aikin, na dawo da yamma kawai ta kama tsine min, ɗan iska, shege, mazinaci, uwarka ta yi asara, waye waye. Uffan ban gaya mata ba. Na tafi wurin aiki. Ina zuwa wurin aiki can cikin dare wajen ƙarfe 11 da wani abu, muna zaune da abokan aikin, muna ce sun kawo abinci, suna ce in ci, na ci, kawai sai ga kiranta. Ina ɗaga ta ce ɗan iska, shege, mazinaci, na ganka. Sai na fashe da dariya kawai. Shine sai abokin aiki na yake cewa mene ne? Na ce a ba komai. Sai na kashe. To wurin aikin tana bibiya.
Kuma Allah ya taimake ka a lokacin da ka ansa ba ka sa a speaker ba da tunanin kira ne na soyayya.
Na sa a speaker. Su wannan ɗin wanda muke aiki da su, akwai ɗaya mai jin Hausa, ya ji abin da ta gaya min.
Kai, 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 kai.
Sai ke ce min me yake faruwa? Ne ce a ba komai.
Shi wanda baya jin Hausan kenan ya tambaye ka?
A'a, wanda yake jin Hausan dai.
To tunda ya ji abin da ta faɗi.
Yawwa, ya ji abin da, yawwa. Shi ne sai na ce a ba komai. Sai ga na tashi kawai na ɗauki net nawa na tafi inda nake position ɗin da nake. Shikenan da gari Allah ya waye na taho. Ina tahowa gida sai na zo na samu ta shirya kof da su dining table da waye ta da wani juice a cikin ɗakin, tsakiyar ɗakin, domin ta baƙanta min raina. Ta jera su da juice da wayansu cup guda biyu, sai ta yadda abin nan hijabi, abin nan hijabin ta a gefe da fan nata da waye, ta yadda shi a gefe.
Ta haɗa mene?
Ina shigowa sai na gani, sai tana kallo na ko raina zai ɓaci. Sai na tashi, ban wani tsaya ba, kawai sai na fita.
Ka ba shaiɗan kunya.
Ina fita, yawwa, na fita ko ukun ba gaya mata ba, abin ya dame ta. Ina wurin aiki ta yi ta kira na, na ƙin ɗaga. Sannan sai yamma yana yi na dawo. Ina dawowa na tambayi yara mene suka tambaye ni, na ce kai ku bari sai na dawo gobe. Kawai sai na fita. Da na fita a cikin daren ta biyo da wannan bawan Allah yaro, ta biyo ni har wurin aikin, muna zaune da ma'aikatan, sai ta zo ta ajiye min yaron kawai, sai ta koma abinta. Shi ne sai shi wannan mai jin Hausa ya ce ka akwai damuwa. Na ce a ba komai, bari in je in dawo. Sai na hau mashin na kai yaron nan, sai ni kuma na dawo.
Ka kai shi ina?
To sai na kai shi gida.
Ka maida mishi ita, ka maida mata shi.
A lokacin ma bata zo gidan ba. Yaran yayin na je na samu na ajiye shi.
Na'am.
Sai na fito. To da na fito ina tafiya na isa ina zaune sai na ga kiranta. Da na ga kiranta sai shi wannan ɗin yake cewa in ɗauka, in ɗauka, na ce a ba zan ɗauka ba. Ka ɗauka, na ce ba zan ɗauka ba. Ya gama ringin abin nan sai na kashe wayan gaba ɗaya. Shikenan garin Allah yana wayewa ina dawowa. To ranan ina wukin a wurin aiki. Sai akwai wata mata da nake mata aiki in wanki. Tana kira na in tana da guga za ta yi tafiya, zan zo in yi mata guga ta biya ni. To sai ta kira ni sai ce wane eh da Allah in baka da aiki ina son yin tafiya ƙarfe 2 zan je Abuja. Ka zo da Allah ga wanki guga na za ka yi min. Na ce to. Ina juyowa zan tafi tana cewa shege mazina, tana ji. Shege mazinaci ɗan iska kawai, ka je ka yi zina kan ka dawo kuma za ka ƙara koma ka yi zina. Uffan ban gaya mata ba sai na juya na tafi. To da yamma da na gama na dawo ta bani kuɗin na ciro na je na siyo abincin na kawo. Shine da take gaya min magana na ce ai da kuɗin zinan ne na je na siyo miki, yanzu kuma za ki ci.
Kai ma kaɗan jefa mata baƙar magana.
Masha Allah. To shikenan ana nan dai fitinan daban gobe daban, sai na je na samu akwai wani yayanta da ta yi magana yana nan unguwan Dosa ne wajen layin abin nan. Wanda yanzu ta ce ya koma sabon kawo.
Na je na same shi, ita ne ta soma zuwa ta same shi, ta yi mai bayani, sai ya kira ni. Na ce to ni gaskiya ban da lokaci yanzu. In na samu lokaci zan kira shi mu zo mu haɗu. Ya ce a'a, in yi mishi bayani inda nake aikin, zai zo ya same ni. Na ce to shikenan. Ya zo ya same ni a bakin wannan wurin da muke aikin. Sai abokan aikina suke ce min wannan waye ne? Na ce a wani yayana ne. Muka koma gefe muka yi magana. Sai ya ce to bari zai samu lokaci, yaushe ne nake da hutu? Na ce ranar Friday ne. Sai ranar Friday kuwa da dare sai gashi ya zo, ya zo ya same mu muka zauna. Ya yi mana nasiha dai waye waye. Na ce ni babban abun baki ciki na bata taba kama ni da mace ko ta ganni muna tsaye da mace ta ce, amma zagin yau daban gobe daban, jibi
Amma kullum zarginka da zina, zarginka da zina.
Kullum kullum zargina da zina take. Kullum in na fita, in an kira ni yankan fulawa ko wani faskare ko wani abun nan, kullum in dai na dawo wallahi ta zage ni na abun nan. To duk da haka dai bai ishe ta ba, ta zo ta gaya min wannan bakar magana. Na kira baban, na gaya mishi gashi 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 gashi. Sai ya ce bari zai yi shawara. Da ya kira ta suka yi magana, sai ya kira ni ya bani haƙuri. Na ga abin da bai abin nan ba. To akwai yayanta na ka daure, sai ta je, sai na kira shi. Na kira shi na ce da Allah in yana da lokaci gobe da ƙarfe 2 za mu zo. Sai ya ce to shikenan. Muka tashi muka za mu tafi, sai wannan yayana da take magana mu haɗu da shi a ƙofan gidan. Sai na ce mishi wurin mutuwa za mu je. Shikenan, sai ya ce mata wurin mutuwa? Ya ce, sai tana kallo na, ni kuma na ƙin juya. Shikenan, sai ta ce eh, sai muka tafi. To da muka tafi, to na san ta ƙulla wani abu a zuciyarta da na yi wannan, kuma na san ni da gangan na yi wannan magana. Shine sai da muka je ya mana sulhu dai abin nan, muka dawo. Sai bayan kwana 2 sai ta kira yana ɗin a waya. Sai ya zo. Da ya zo sai ta kama karanta mishi ni ɗan iska ne, ni waye, ni waye. Kawai ta gama jinsa sai ya ce ni dai a zuri'anmu in dai Sani ne, akwai wani yana zaman kamar ɗana a shi ma, amma kanmu ɗaya. Shi in dai su biyun nan ne maganar ki ce musu zina, wallahi ban yadda ba a gabanta. Shine sai ya ce to yanzu dai bari dai. Sai suna cikin wannan sai gane nan na shigo. Ina shigowa shikenan sai muka gaisa da shi. Sai ya ce wai yaushe na canja hali? Na ce wani irin hali? Ya ce an ce kana neman mata. Na ce Allah ya isa, duk wanda ya gaya ma, duk wanda ya gaya ma ina zuwa zinace zinace, Allah ya isa, kuma ba zan yafi ba, sai Allah ya mana hisabi. Sai shuru, ya rasa me zai faɗa. Sai ce to yanzu yadda za a yi, a yi haƙuri, ya babu haƙuri, waye waye. Sai ta tashi still, sai ta koma ko wani babanmu ta je ta same shi. Nan ma ta je ta gaya wa matan shi, a ina zuwa nap club, ina zina, ina waye, ina duk ta gaggaya musu. Sai ya zo ya same ni, ya kira ni ma waya, ya ce wane, eh, da Allah ka zo, na son ganin ka. Ina zuwa sai ya ce mun a an ce kana zuwa nap club, kana kwana a nap club, kana musu limanci. Sai ne dariya, na ce Alhaji, duk wanda ya gaya ma wannan, Allah ya isa tsakaninmu, sai Allah ya mana hisabi. Sai ya ce a'a, kar ka faɗi wannan, mai ɗakin ka ne ta zo ta gaya mana anan. Sai na ce Alhaji, maganan da ni fa wallahi ba zan goge ba, tunda zargi na take bata taɓa gani na ba. Aka zo still akwai wata mata da nake abun da ta ɗauki waya na, ta ɗauki numban matan nan ta kira ta, ta mata, ta zage ta. Matan nan ina zaune ƙarfe 10 na tara da wani abu sai na ga kira. Na ce to wannan baiwar Allah lafiya da daren nan? Sai na ɗauka. Ina ɗaukawa sai na ji muryanta. Lafiya lafiya, muka gaisa. Ta ce akwai wata ta kira ni wai ƙanwarka ce, waye waye. Na ce kai, amma dai ki turo min lambanta. Sai ta turo min. Tana turo min sai na gani, sai na ce matata ce. Sai na ce me yake faruwa ne, ki gaya min tsakanin ki da. Ta ce a'a, ai tun da matarka ne kawai magana ya ƙare, ba zan yi wani magana ba. Na ce to na gode hajiya. Ta ce ba komai.
Muka kashe magana. To ta yi ta bibiya na, ta kama ni da wani laifi ta ƙamamme babu, kullum zargin yau daban, gobe daban. Sai na tashi muka koma nan, da muka tashi daga nan Suta Road, kafin mu tashi, wannan bawan mai sunan babana ɗin da take cewa garin duka ne har na illata masa ido. To ba haka bane magana. Domin yaron nan an haife shi yana da glaucoma a idonsa, mun je eye center.